Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitsarin fako, kashi na 7. Jikinsa ne ya sanyi. Ba haka ba ne barista, wallahi mutumin yana da haɗari. Ya yi min barazana ne akan iyalina. Waye shi? Sunansa Mudassir, kuma ɗa ne ga Alhaji Labaran Tanimu. Kuma hannu ta ɗaga masa, ya isa. Hakan ma na gode, ni zan wuce. Amma ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Tana fita ya ɗauki wayar hannunsa. Kiraye bayan wani ɗan lokaci aka ɗaga. Akwai wata ƙaramar kyanwa da take yunƙurin farautar ɓerayenku, ka yi gaggawa sanar da oga. Wace ce ita? Menene bayani a kanta? Sunanta Aufana Halima. Sajan! Aka faɗa da murya mai amo. Zan maka gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Wannan magana ta zama sirri, kada ka sake yallaɓai ya san da wanzuwarta. Amma yallaɓai kan umarni na baka. Datse kiran yayi, yana mai mamakin abin da ya sa Gundul ya dakatar da shi. To ko dai ya san yarinyar ne. Amma kuma ai shi Alhaji ya ɗora kan duk matsalar da ta taso, a sanar da shi, shi kuma zai magance ta kafin ma ta isa wajensa. Idan kuma ta yi kamari ne zai sanar da Alhajin. Girgiza kai kawai yayi tare da sakin murmushi. Kai tsaye gida Aufana ta nufa, zuciyarta cike da takaicin abin da yake addabar ƙasarta. Idan kintacenta ya zama gaskiya, Alhaji Labaran babban mai laifi ne. Lokacin da ta isa gida kawunta kaɗai ta samu. Damuwa da ke kan fuskarta ta kasa ɓoyuwa, don kafin ta kai ga zama ta soma kwala kira. Baba! Babana kana ina ne? Shiru babu shi, Kamala da ke zaune ya gimtse dariyarsa. Ni da biki neme ni ba ni ne a gidan, ‘'yan rainin wayo. Turo baki ta yi a shagwaɓe. Kawu ba haka ba ne wallahi, kaina ne ya ɗauki caji. Me ya faru? Sanin baya tare da muradinta ya sa ta niyyar ɓoye masa. Sai dai bata san me ja hankalinta ba, kai tsaye ta tambaye shi. Kawu waye Alhaji Labaran Tanimu? Ko ka san wani abu game da shi? Ras, gaban shi ya faɗi. Wani gumi ya so matsatsafo masa. Sai dai sanin wannan wata dama ce da zai nisanta Aufana da sharrin su, ya sanya shi muskuta tare da furta, na san shi, na taɓa masa wani aiki akan kuskure. Me ya haɗa ki da shi? Ko me kike buƙata game da shi? Wani tsalle ta yi tsaban murna. Kusa da shi ta dawo ta zauna tare da riƙe hannunsa. Tiryan tiryan ta bayyana masa abin da yake faruwa. Bai yi mamaki ba saboda ya riga ya sani. Da haka ya dube ta cike da kulawa. Me kike so? Bayani game da abin da ka sani a kansa. To buɗe kunnenki ki ji ni da kyau. Kuma ina fatan jin waye shi zai baki damar fita daga sha'aninsa domin tsira da martabarki. Alhaji Labaran Tanimu mai gaskiya, wasu da yawa na kiransa da ɗan majalisa mai gaskiya. Mutumin da idanu da yawa suke bashi kima da mutuntakar da ba su san matsayinta ba. Ɗan siyasa ne da ya ƙaurin suna ta fannoni daban-daban. Sunansa na yanka ya ɓuya sai mai gaskiya sakamakon yadda ya ado da mutuntakar gaibu. Ya sanya rigar da ta ɓoye duk wani munin ɗabi'arsa. Mutum ne wanda yake gudanar da rayuwarsa babu tausayi ba imani, amma kuma yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen fito da kyawawan ɗabi'u a idanun talakawansa, wanda kuma suka riga suka fahimci waye shi sun sani. Da farko shi ɗin kansila ne, amma tsabar iya munafurci da kutun gwilar siyasa ya dinga kutsa cikin manyan 'yan siyasa. Yanzu haka yana da matsayin ɗan majalisar jiha ne. A gefe ɗaya kuma, siyasar ta sama ungulu da kan zabo yake mata, domin yana ɗaya daga cikin masu haddasa husuma a tsakanin jam'iyyun siyasa guda biyu. Ɗan majalisa mai gaskiya shine sunan da ya fice da shi. Sai dai duk harka ta haramci matuƙar za ta kawo masa kuɗi, to yana maraba da ita. Shi ne fasakorin miyagun ƙwayoyi, shi ne fataucin ƙananan yara zuwa ƙetare. Ta kai ta kawo yanzu yana shirin fara harkar garkuwa da mutane. Ya iya allansa, shi yasa yake cin karensa ba babbaka. Sannan kuma gwani ne wajen yin ɗingishin kwaɗo tare da yin aron sawun keke. Yana da manyan wurare a wajen gari da ya gina ake masa haya da su, amma ba tare da barin ko alama ɗaya da zai ba da tabbacin nasa ba ne. Domin wurare ne da ake gudanar da haramtattun ayyuka irin su gala, harkar koken da sauransu. Duk ƙwaƙwar masu bincike sun buga sun ƙyale shi. Mutum ɗaya ne yake neman ganin ya kai shi ƙasa ko ta wace hanya. Sosai suke takun saƙa, domin dai masu iya magana sun ce, kifi na ganin ka mai jar koma. Ba kowa ba ne wannan mutumin face wani haziƙin lauya, kuma amini ne ga amintaccen likitan gidansa. Sai dai kasancewar shi ma likitan nasa babu Allah a zuciyarsa, ko da wasa ya iya ba wannan barisar damar da yake nema na kafa alajin tarko. Akwai tuhuma da dama da yake da ita a kansa, musamman fannin yawan ɓacewar matan da suke aikin wanke-wanke a gidansa. Ba sa gaza watanni 5 zuwa 8 za a waye gari babu yarinya, ko kuma an haike mata. Da zarar ya shiga batun kamar gaske, sai kuma a watsar da lamarin baki ɗaya. Ba za ki sake jin maganar ta ɗaga ba. Wannan barista ya kutsa sosai cikin rayuwarsa.
Yana son bankaɗo duk wata mummunan ɗabi'a ta Alhaji, amma hakan ya ci tura. Takun saƙa suke sosai saboda ya kasance shi ɗin ɗa ne ga abokin karawarsa ta ƙungiyar hamayya, wanda aka tabbatar da su suka kashe shi tare da dukkanin iyalansa. Sai wannan barista ne kaɗai ya kuɓuta. Shi yasa sai yake alakanta duk wata tuhuma ta barista da yarfa irin na siyasa. Hakan yasa duk wani ƙwarin gwiwa nasa ya zabge, saboda da wannan damar yake masa kafar angulu. Don haka Aufana, ina gargaɗinki da ki shiga hankalinki. Ki yi ƙoƙari wajen fita sha'anin wannan mutumin domin ba shi da imani. Zai iya yin komai saboda Mudassir shi kaɗai ne ɗan da ya mallaka da tsohuwar matarsa wadda ta kasance tana nan a cikin gidansa, ba ta da maraba da 'yar aiki. An samu tabbacin cewa shi ya tsaface ta saboda wani sirri nasa da ta gani. Kawai a zaune take ba ta magana, kuma ba ta motsa kowace gaba ta jikinta. Da idanu ta ƙure shi daga lokacin da ya soma magana zuwa lokacin da ya gama. Ta lura da abubuwa da dama tare da shi. Akwai wani miki da ta lura yana motsa a ƙirjinsa ta sanadiyar ƙwallo da yake ƙoƙarin ɓoyewa. Kawu, na tabbatar tun da har ka iya bani wannan gamsashin bayani, za ka iya min hanyar da zan shiga gidan Alhaji Labaran a matsayin mai aiki. Lallai ina buƙatar hakan, domin ina son gana da tsohuwar matarsa. Sannan ina so ka haɗa ni da wannan baristan, matuƙar yana raye. Kaɗuwa da mamaki ne suka kama shi lokaci guda, daga bayansu kuma aka saki tafi raf raf raf. Ba kowa ba ne yayi hakan, face Baba Barista. Da kyau jarumar ‘yata, lallai yau ɗin kin tabbata jinin Halimatu. Aufanu, kina da hankali kuwa? Kamala ya cin cikin rawan murya. Kallon shi ta yi tare da sakin murmushi mai ma'anoni da yawa. Ina da hankali kawu. Yaƙin duka namu ne, matuƙar kana kishin al'ummarka. Daga haka ta miƙe akan daga ta wuce ɗakinta. Tana ba da baya Baba Barista ya buga ƙafa tare da sheƙewa da dariya da ta kula da Kamala. Rana dubu ta ɓarawo. Ai dama na faɗa maka akwai ranar ƙin dillanci. Gashi dai ka sa kanka da kanka a tarko. Tunda ta koma ɗaki babu abin da take sama da tunani. Menene tsakanin kawunta da wannan azalumin mutumin? Da har yau bata taɓa ganin sa ba sai a fosta. Lallai akwai lauje cikin naɗi. Ta san tabbas Baba Barista ya san wani abu, da haka za ta tsaurara bincike wajen ganin ta gano gaskiya. Kamar koyaushe, cikin shigar kayan aiki ta shigo gida, Baba Barista ta samu yana duba wasu takardu, ta zauna suna hira jefi-jefi. Tun lokacin da ta sanar da kawunta ƙudurinta, ba ta sake saka shi a cikin idanunta ba, kimanin kwanaki 3 kenan. Haka ma wayoyinsa ba sa shiga. Cikin dabara ta hikima sako batun. Baba, ni fa ban sake ganin kawu ba. Aufana, kin sa kawunki a tsaka mai wuya. Ta ya za ki gan shi? Amma baba, na san kai ma ka san wani abu game da mutumin nan. Ni jikina na bani kai ne baristan da kawu yake magana a kai. Kallon da yake mata ne yasa ta gimtse sauran maganarta. Idan ta ya sauka akan littafin da kawu ya ƙwace a hannunta, da haka ta dabara ɗora takardun hannunta a kansa. Hikimarta idan ta tashi miƙewa, ta haɗa hada shi ba tare da Baba Barista ya fahimta ba. Haɗe fuska yi. Amma kin san bana miki wasa ko Afana? Haka ne baba, amma ga wannan ka duba. Ta faɗa tana gyara zamanta, tare da tura masa fayil ɗin da shine makasudin zamanta a wajen. Janye gilas ɗin idanunsa ya tare da dubanta da sauri. Diyata, me nake gani haka? Murmushi ta yi tare da gyaɗa kanta. Kina nufin ke ce za ki tsaya domin kare haƙƙin ɗiyar mabaraciyar nan? Haka nan yake babana. Batun Sadiya fa, ita ma lokaci na bata. Na yi bincike kan wannan mutumin da dama babu bakin da ya faɗa min alkhairinsa, sai wanda suka san shi da ɓoyayyar fuska. Yana da hatsari baba. Don haka zan haɗa bincike biyu ne a lokaci ɗaya, kowanne zai min amfani. So nake sai na kai shi ƙasa da izinin Allah. Na hatsani zalunci. Kina ganin zaki iya? Ƙwarai kuwa baba. Ta ranar da na ga rasuwarta da abin nake kwana da shi nake tashi. Sai dai lokacin da na samu bayanin abin da ya faru daga mahaifiyata, na ji zuciyata ta amince da karsashin tsaya mata wajen ƙwatar ‘yancinta. Ba ita kaɗai ba ma, duk wani mabaraci irinta a shirye nake wajen ƙwatar masa ‘yancinsa. Sannan ina so ka taimaka min mu buɗe foundation da za mu riƙa taimaka musu, ko da da abin da ba shi da yawa ne. Rayuwa ta soya, ba dole sai kana da kuɗi zaka tallafa na ƙasa da kai ba. Akwai hanyoyin sadarwa da yawa wanda za mu yi kokenmu duk duniya ta dube mu. Ga mamakinta wani irin gumi ta ga yana yanko masa ta saman goshi. Ya buɗe baki zai sake magana kawu ya shigo a fusace. Fayil ɗin ya warta tare da yaga shi gida biyu. Wallahi matuƙar ina raye ba zan yi wasa da rayuwar Aufana ba. Sororotai tana kallon shi. Ya nuna barista yatsa. Abdallah, ya isa haka. Ba zan yarda na ƙara sakaci kwatankwacin na baya ba. Yanayin da ta gani a tare da su gaba ɗaya ba ta mamaki, amma kuma ya ga mata fayil da ya fi mata ciwo. Ba ta san akan abin da suke magana ba, amma adalci bai ba da dama ya yaga mata fayil ba. Ƙarya kake Kamala, a wannan gaɓar dole ka yi haƙuri.
Tabbas zan cika burin Halima ta hanyar amfani da damata da kuma ƙarfin iko na akan Aufana. Ko da ba ta raye ba zan bari burin ta ya mutu ba. To mu zuba ni da kai, shege ka fasa. To za mu gani. Zuwa lokacin ta shaƙa iya shaƙa, kuma ta fahimci akwai abin da suke ɓoya da ya bayyana muraran a idanu da ƙwaƙwalwarta. Bata san ta yi magana da tsawa ba. Ya isa haka! Ya isa! Me kuke duƙunƙunewa a cikin rayuwarku? Na tabbatar kuna da abin da kuka sani game da mutumin nan. Gaba ɗaya suka jiyo a firgice suna kallanta. Bata damu da kaɗuwarsu ba ta ci gaba. Wallahi muddin ina raye sai na tabbatar da gaskiya akan mai ita. Kuma zan tuhumi duk wanda yake da hannu akan kisan yarinyar nan, ko da kuwa ɗaya daga cikin ku ne. Da haka ta miƙe bayan ta ɗauki takardunta, tana jin wani iri a ranta. Sai dai bata manta da batun ɗaukar littafin nan ba, kuma ta yi nasara hakan. Da haka tana shiga ɗaki ta yi masa kyakkyawar ajiya. Cikin kwanaki 2 rashin jituwa ta yi tsamari tsakanin Baba Barista da kuma kawo. Ta ɓangaren Baba Barista kuma bai fasa bata ƙwarin gwiwa bincikenta ba, da taimakonsa aka samar mata da wani sabon fayil, tare da gargaɗi mai girma kanta kula da shi. A gefe guda kuma ta yi nasara kan mahaifiyar Sadiya, yarinyar da aka tsinci gawarta, ɗaya daga cikin masu aikin gidan Alhaji Labaran. Har zuwa lokacin mahaifiyar tata tana aiki a gidan. Da nasiha da wayo ta yi duk yadda za ta yi, ta shiga jikinta, har ta kai ta gidan a matsayin 'yar ƙanwarta. Sai komai ya zo mata da sauƙi, domin Babu Ladi mahaifiyar Sadiya ita ce mai kula da matar Alhaji Labaran. Takan bi ta ne a ranakun Asabar da Lahadi da sunan taya ta aiki, bayan ta sauya kamanninta da kayan aiki irin nasu. Ɓat kamar ta ɓace, domin cika bakinta take yi da baƙi taron baɗa kwalli. Ga wani makeken tabo da take yi a kunci, ta kuma sauya sunanta zuwa Sabira. Dabara ta farko da ta so yi shine cire na'urar kai rahoto ta ɓangaren Hajiya, wato CCTV kamara. Cikin iya taku take gudanar da komai. Ta je masa a mace mai tsananin sakarci, ga wasa da dariya. Bata taɓa yarda ta haɗu da Alhajin ba. Duk da duk safiya yakan shigo. Amma Mudassir suna haɗuwa sosai, duk da dai babu abin da yake haɗa su face kyara da zagi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shiga ran kowa, da wannan dama ta soma zama da mata Alhaji Labaran. Kalmar tsafi da kawunta ya furta, ita ce ram a tunaninta. Da haka da shirinta ta shigo. Duk wani ruwa da abinci da Baba Ladi take ba mata Alhaji, sai da ta tabbatar suna zuba ruwan addu'a. Yayin da idan sahu ya ɗauke, take zuwa tana yi mata wasu addu'o'i a kunnuwanta, ta kuma shafa mata wani ruwa a ƙafafu da hannuwanta. Satinsu 3 da soma nasara ta samu, domin dai babu gaɓar da bata motsa a jikinta. A ranar Aufana ta bayyana mata ita wace ce da kuma ƙudurinta na zuwa gidan. Ta kuma roƙe ta da kada ta yi wani motsi wanda zai tona musu asiri. Da ka kawai ta ba Aufana amsa, zuciya tana tunanin inda ta san mai irin fuska. Bata shafe wata 2 ba, sai da ta tabbatar da samun lafiyar ta garau, ta kuma samu duk abin da take buƙata daga gare ta. Sai ka yi sallama da juna bayan ta tunasar da ita muhimmancin riƙe addu'a. Ranar da ta samu Baba Barista da hujjojin da ta samu, har kuka ya sabi da murna. A ranar ne sanar da ita zai bata wani littafi ta karanta domin za ta samu ƙarin hujjoji akan Alhaji Labaran. Kwanaki 3 kenan yana neman littafin, amma ya gagara samunsa. Tunaninsa ya tafi kan koma Kamala ne ya ɗauke shi. Gashi kwata-kwata yanzu Kamalan baya zama a gidan, babu ma mai sanin shigowarsa ko kuma fitarsa. Da haka ya ƙudiri sai ya jira shi komi dare. Yana nan zaune yana jiran gawan shanu har 1:30 ta yi. Yana shirin miƙewa sai gashi ya shigo. Ɗan jimye kamar ba zai ƙaraso ba, sai kuma ya gimtse ya nufi shiga ciki. Kamala, ina littafin da ka ɗaukar min? Kalmar ta dake shi, amma sai ya gimtse. Ban san me kake magana ba, kuma ban ɗauka ba. Sa'insa da suka so mai ce ta fito da Aufana, wadda dama idan ta biyu tana kan da duma. Muryar ta cike da gajiya da abin da yake faruwa ta furta, "Dare ne fa kawo." Jiyowa ya zuba mata ido. Ta rame sosai kamar ba ita ba, kuma ya san haka na da nasaba da kulafacin kes ɗin da ta sa a gabanta. Wasu lokutan yakan ji kamar ta san Alhaji Labaran na da hannu a ruguza rayuwarta, shi yasa take wannan haƙila. Kai ya girgiza kawai. Ban ɗauki littafin ka ba, Abdallah. Ka sake bincike. Ya faɗa yana shirin juyawa, amma sai ya kai wa wuyansa damƙa. Kuka ta saki tare da fitowa sarari sosai. Haka ma Baba Laure da hayaniyarsa ta taso ta. Wai baba, littafin na gwal ne da kuke ta neman kashe kanku? Littafin rayuwar mahaifiyarki ne. Kalaman suka da ke ta tare da kwance duk wani noti da ke gabanta. Lallai za ta so sanin wannan wani littafi ne. Ras, gabanta ya faɗi. Kawo, ko shine wanda ka ƙwace a hannuna kwanaki? Kai ya gyaɗa mata zuwa lokacin da kyar yake numfashi. Yana wajena, ta yi furucin da ƙarfi, sai ya sake shi ya faɗi ƙasa sharaf. Da gudu ta ƙarasa tana tattaɓa shi tana kuka, ko motsi bai yi ba, da gudu ta kwasa ta ɗebo ruwa ta watsa masa. Sannu kawu, don Allah ku daina wannan tsamar tsakaninku.
Wallahi ba na jin daɗi. Aufana, babanki ya fi ni gaskiya a zahiri, amma a baɗini ni ɗin katanga ne ga rayuwarku dukanku. Ki je ki karanta labarin mahaifiyarki, ki dawo gare ni, ni kuma zan ɗora miki dukkanin abin da yake da gibi a cikin rayuwarta. Babi na 9. Kurman baƙi. Murmushi ya subuce a kumatunta. Wai Ladi, da gaske kike yi? Aufana ta ce ta tsaya tsayin daka domin ƙwatar 'yancin Sadiya? Kwarai kuwa, ba ma Sadiya kaɗai ba. A yadda na fahimta, har ma da ɗiyar Indo 'yar Maula. Domin bincike ya tabbatar da Mudassiri ne ya bige ta, wanda sanadin hakan ya ajalinta. Wata ƙwallon farin ciki ce ta bayyana akan kuncinta. A yau tana jin zuciyarta wasai, ko yanzu ta mutu ta san ta bar irin alkhairi. Kewar ‘yarta tare da tsohon mijinta suka taru suka cunkushe zuciyarta har ƙirjinta ya soma nauyi. Halima, ya kamata a ce zuwa yanzu kin bayyana wa duniya kina raye, ko don ruhin ahalinki ya samu salama. Akwai lokaci Ladi, akwai abin da nake jira. Da zarar ya faru kuwa zan fito duniya ta sani. Ni ma ina kewar dangina, ina buƙatar jin ɗumin ‘yata kamar yadda kowace uwa take ji. Na ji, amma ya kamata ki bani labarinki. Da dalilinki na sa ni yin aiki a gidan Alhaji Labara. Shiru ta yi kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta murmusa tare da furta, ki ƙara haƙuri. A ɓangaren Amfana, kalaman kawunta ne suka sa ta sanyin jiki sosai. Sai dai tana muradin jin asalinsu da kuma inda suka fito, amma kuma tana buƙatar lokaci. Da haka ranar ma bata ba da himma ta duba littafin ba, hankalinta ya tafi kan yadda za a yi ta tara hujjojin ƙarfafa. Duk da ta sani cewa Baba Barista ya faɗa mata cikin littafin za ta samu ababen dogaro, amma kuma tana ganin karatun ɓata lokaci ne. Ranar da za ta soma zuwa bincike, kwana ta yi addu'a, da safe ma sai da ta yi sadaka kafin ta fita. Misalin ƙarfe 8 a can ba ta yi mata. Baba Barista da kansa ya ɗauke ta zuwa asibitin da aka kai Sadiya, wanda ya bata tabbacin abokinsa ne mai asibitin, kuma shine likitan kafatanin iyalin Alhaji Labaran. Amma ya ja kunnenta da kar ta bari ya san da akwai alaƙa tsakaninta da shi. Tun daga bakin asibitin ta ga tsaruwarsa, hakan ya tabbatar mata da an kashe maƙudan kuɗi a cikinsa. Bayan an yi mata iso ta shiga ofis ɗin babban likitan. Daga yanayin da ya amsa mata da kuma hannu da ya miƙo mata da sunan gaisuwa, da tabbatarwa kanta ta kawo kanta gidan da sai ta yi taka tsantsan. Janye hannunta ta tana mai gyara tsayuwa. Fuskar ta babu walwala ta ce, sunana Barista Aufana. Dariya shaƙiyanci yayi. Aufana wa? Ganin bata bashi amsa ba yasa ya ci gaba da shaƙiyancin. Oh, sorry. Aufana yar mace ko? Da sauri ta kalle shi, kirjinta na dokawa, yayin da zuciyarta take matsiya da wani irin yanayi. Mai kalamansa suke nufi? Kada ya san wani abu game da rayuwata. Ko shi sa Baba Barista ya min kashedin kada ya san alaƙar mu da juna. Cikin zuciyarta take wannan maganar. Amma sai ta gimtse, ta ce, na fahimci abin naka na yi ne, wai jifan sauro da guduma. To ke ya kika gani? Inda babu ƙasa ai a nan ake gardama kokawa. Haka ne, ban sani ba ko kafi ni gaskiya. Da haka zan iya cewa ƙila hakan ne. Ƙila kuma wani ƙulli ne da warware shi zai watsa rayuwar wasu. Ba ragon azanci ba ne idan yaro ya zaɓi alewa ya jefar da gwal, saboda a duniyarsa alewa ta fi daraja. To amma ya kai kai da girman ka ka ajiye gwal ɗin ka ɗauki alewa? Ban san me ya ruɗe ka ba. Amma idan zaƙinta ne, ka sani, gwal na da darajar da zaka iya sayan hannun jari a kamfanin alewa. Idan ka gane, gwal ɗaya ya fi alewa 1000. Haka kawai ta ji idan bata bashi amsa mai gautsi ba kamar yadda ya shata basilla, ta kula shi ɗin mahaukacin kare ne, bai san nuni ba sai duka. Bisa dukkanin alamu so yake ya ɓata mata rai. Don haka bata sake bashi damar ƙofar magana ba, ta ci gaba da faɗin. Aufana kaɗai turken jaki ce, bare kuma ka haɗa ta da rayuwar jigonta, wato Halimatu. Don haka zan iya zama? Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Murmushin gefen baki ta yi, a ranta tana rai wato wannan mutumin raina ne yake nan. Ko kuma yanayi na ne na salo-salo yasa yake ganin zai sha ne ya warke oho. Ba tare da jiran cewarsa ba ta zauna tare da buɗe fayil ɗinta. Na zo ne kan kes ɗin Sadiya, wanda rahoto ya bata tabbacin kai ne ka duba ta kafin ta cika zuwa ga mahaliccinta. Bai tanka ba, sai ya buɗe wata durowa ya ɗauko wani fayil ya miƙa mata. Ki je ki duba, za ki samu komai a ciki. Ba haka ta so ba, amma kuma ta lura kamar ta kai shi bango, don haka ta miƙe cike da jin ƙarfin zuciya. Shikenan, zan je in duba kamar yadda ka ce, amma idan na ga ban gamsu ba, zan dawo domin ka amsa min wasu tambayoyi. Zan baki fayil na gaibu ne ‘yan mata? A'a baba tsoho, amma babu rami me ya kawo rami. Shi hargagin damo ai na mai sanda ne. To zai haɗu da mai kokara. Allah ko? Da ya furucin tana kaɗa idanu. Abinka da mayan mata, sai hakan ya tafi da shi. Gani yadda ta tafi da imaninsa ta yi dariya shaƙiyanci. Allah ya yi gado ba na hawa ba, in ji kuturu da ya ga kunama. Furucin ta ya fargar da shi kwaɓar da ya yi, Amma kafin ya farga, ta banko masa ƙofar ta kama gabanta. Cikin ranta kuwa dariya take tare da ganin jarumtarta. Tana tafi tana wani tunani a ranta. Tana fitowa saura ƙiris ta karo da wani jibgegen Alhaji, wanda ganin sa ya sanya hanta cikin ta kaɗawa. Idan bata manta ba, wannan shine Alhaji Labaran Tanimu. Wani ƙwarin gwiwa ta ji ya zo mata. Ta sake gyara tsayuwarta sosai, maimakon ta bashi hanya sai ta kanka ne. Ya labai, barka da wannan lokaci. Tsayawa yana dubanta da wani irin yanayi a idanunsa. Kafin ka ce kwabo, 'yan jarida sun zagaye su. Don Allah ko zan samu magana da kai game da kes rasuwar mai hidima a gidanka? Ka yi haƙuri, na tsaye da kai inda bai kamata ba. Ban kuma gabatar maka da ko ni wace ce ba. A taƙaice dai sunana Barista Aufana. Ba ni da yadda zan yi in ganka a arha kamar haka, shi yasa ne wannan kuskuren. Wannan karan sai da bakinsa ya buɗe saboda mamaki. Amma ganin idanu a kansa ya sa shi aro fuskarsa ta biyu ya yaɓa, sai ya yi kalar tausayi. Bari ke dai, yarinya mai haƙuri. Kada ki damu, zan baki kowane haɗin kai, amma ki same ni gobe a gida. Au. Ai dama ka san tsutsa ba ta cin ragon goro. Sai dai me ya hana har na ce ki same ni a gida, za ki samu duk abin da kike buƙata. Ya faɗa da tsawa tare da guntun ɓacin rai da ya bayyana akan fuskarsa. Daga nan ya ratsa ta ya wuce, yana wani murmushi na gefen baki cike da ma'anoni kala-kala. Da kyau Aufana, kun ga mace mai kamar maza. To sai mu ce miki Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya kare ki daga dukkanin wani sharri, ya ɗora ki akan maƙiya, ya baki nasarori akan abin da kika sa a gaba. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.